Ga ta mata. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baiwa Allah.
Yawwa.
Yawa. Da Allah baiwa Allah, tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Yawa, gidan su wata yarinya Ladi.
A ina nake jin wannan sunan?
Yawwa, dan Allah tun dan wallahi na daɗe ina ne.
Kai, gaskiya ban sani ba. Ban sani ba.
Shike, na gode.
Ha? Ladidi. Kawai haka kawai za ka zo ka tambaye ni wata yarinya Ladidi? To na sani ba zan faɗa ba.
Kamar ni in kira ta aka yi ne ta ki daga wayar, kuma a garin ma gaba ɗaya ban ganta ba.
Kiran duniya ne mata ta ki daga wayan nan.
A'a, to kwantar da hankalinka na wajena. Ai mace ce, tunda dai Allah ya taimake mu bata ci kuɗin mu ba. Ko ba haka ba?
Haka
mu ba. To rabu da ita.
Yanzu me abin yi?
Mu siyan sai mu nemi abu na gaba.
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Yawwa, mu je.
Gurin ka fa da za nan, amma tunda mun haɗu ai an gama. A to ki.
Ladi, gidan ku zan je, ina zaki haka? Ki san alƙawarin je in gaida Umma.
Wallahi jikin Umma yayi tsanani, shi ne na fito neman taimako.
Wa iyaz billahi. Ko dai laulayi ne?
Kai, wannan ya wuce laulayi. Ina tunanin bakin cikin su kawo ne ya taɓa ta.
Magashi bin da kuɗi wallahi. Da na taimaka miki.
Me ya faru na kina ta waiwaye?
Babu komai. Shikenan zan zo.
Muhammadu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mama? Mama? Mama, ki tashi, an samu abin sawa bakin salatin. Mama? Mama, ki tashi. Mama? Mama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama! Mama! Mama!
Malam,
Shi ke na shiga uku na lalace. Ke ma. Mama, ki tashi mama. Kin bari na shiga uku. Bayan Rasulullahi mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Inna lillahi. Assalamu alaikum. Ke? Me faru? Wa iyaz billahi.
Duba ki gani mama ta mutu.
Inna ilaihi raji'un. Daina kuka ya isa. Bari in kira mana irin dawo. Kin ji? Daina kuka ya isa.
Mama ne ma aka zaki ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Gwaza ne?
Gwaza naka ne.
To ga nan. Dan halas ka ki ambato. Kaman ka san ina son ganin ka. Gwaza baban makani kakan doya.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru a garin ne, wallahi jikina kwana biyu kamar zazzaɓi nake. Rasuwar mutuwar matan nan ne, rasuwar matan nan da aka Wallahi na yi mummunan takaici akan rasuwarta, saboda ƙaunar da take nuna mu akan na aure ta.
Matan nan da aka rasu nan?
Ta yi min alƙawari na mata, kuma ka san abubuwan nan lafiya su za wato shiri na ya kai.
Ai shirin gaba ɗaya ya rushe, shirin namu gaba ɗaya.
Kuma ta nan za mu dafe, amma tun da ban dafe ta ɓangaren ta ba, shi zan dafe. Ko baka gane ba?
Na fahimta.
Ba an ce ba a wawa ɗan bushiya ba? Wallahi ni har bushe zan kwai.
To ai na san.
Kai ka san ni.
Gaskiya ne.
Kuma ka san ni waye.
Gaskiya ne.
Saboda haka lagonsa zan kama.
To ai Gaskiya ne.
Mu kwashe komai mu riƙe da ni da kai.
To ai Gaskiya ne.
Ƙarshen da mabarin garin zami.
To ai shirin ka yafi nasa.
Gwaza gwaza. Aka ce shirin zaune ya fi da tsaye.
Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma ɗauka. Wato na zo ne da takardun nan wanda na samo su na dangane da wannan baƙan munafukar da Allah ya karɓi ta mutu, kuma na farin ciki da haka. To shi na samu sirrin wannan takardun, na samo su, nake son a canja sunana da sunan Ladidi. Ranka.
Wai Ladidi.
Ya na ganka haka cikin ke faruwa haka? Ya haƙuri. Me faruwa ne? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri don Allah.
Sun kashe ta, sun huta. Sun kashe ta.
Wa ya gaya miki?
Nan ba su je ƙoƙarin bata kuba ba da sha ba fa Allah ya kare ta, to yanzu kuma gashi ne sun kashe ta.
Ma bata sha ba ko? Ai bata sha ba. Wannan dai mutuwa ne ta Allah ne. Lokacin ta ne yayi. Komai damuwanki ki tura wa Allah. Kin ga ki haƙuri. Ki yi haƙuri. Yanzu ma malam ne ya turo. Yace ki tattara naki ina kin tafi. Kar ki damu. Zan riƙe ki tamkar yadda na haifa a ciki. Duk damuwanki ki miƙa wa Allah madaukakin sarki. Ita ma lokacin ta ne yayi. Allah ya ji kanta. Farta mata, ki yi haƙuri. Ki tattara kayanki, zan zo in tafi da ki.
Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri, mun gode Allah.
Allah sarki, Allah ya ji kanta. Na ji ana ta magana mana Idi ya hana a zaman makoki.
Allah ya hana. Kin san ma na mama na baba haka ya hana. Yanzu shi ma wannan ya riga ya hana.
To shi me yasa yake?
Wannan ba. Kin san ni yanzu gidan sa zan koma da zama.
Ce anan ma yana cika filanta na kuma na koma gidansa.
To ya ko zaki to? Ai bayan da zaki yi. Ki haƙuri kin ji?
Kalli kuma a nan irin wahalar da nake sha da kuma na.
Ki haƙuri. Su ne iyayenki fa a yanzu bayan da zaki yi da su. Haƙuri zaki yi ci gaba da addu'a in Allah ya yarda. Allah zai kawo miki mafita kin ji ko? Tunda ki riƙe Allah, Allah zai isa miki da komai. Kin ji ko? Ya isa. Ki haƙuri. Ya isa.
Wallahi ta sheka. Kawo kalata. Mun yarda ƙwallo mun huta da kuɗi.
Ai da na ji mutuwan nan. Daɗin da na ji ba. Saboda yanzu ne za mu saka tamwala more. Kuma ita mun dinga uzura wa rayuwarta kenan.
To kaga wancan gidan dole ne mu sai da shi. Ka dawo gidanmu da zama tun da wancan gidan ba gidan ubanta. Kai ya shiga cikin magana ce shi ma yana cikin.
Kuma ba ma haka ba, wani zance nake so in gaya ma.
Ina jin ka.
Mun gama magana da shi komai da komai.
Ina jin ka.
Ya faɗi ko nawa ne za a bashi mun gama da shi zai kawo mana zababurawa daga cikin birni domin su dinga ba mu kariya musamman ni da kai. Saboda wannan wanda ya shigo rayuwar Ladidi ba ƙaramin ƙarfi bane da shi. Na san ba za ka ba da ni ba nawa, shi yasa na je muka gama magana da gurgu.
Kana nufin wajen hannu?
Yawwa, to yanzu zai tattaro mana kansu. Ina jin cikin dare za su shigo.
An gama, kawai ka ce masu shigo kawai.
Na gama gaya masu.
Gari namu ne ba na wani ba, kawai su shigo.
Haka ne muka da shi dama.
Yawwa, yawwa, ko nawa ne za mu bayar.
Shi yasa dama na ce na san dai dama zo in na gaya ma ba za ka musa ba, to amma dai na ce bari na zo biyan da aka gabata.
Me na wani maganar musu?
To mun gama magana.
Ka san fa kadamin da muke ciki fa yanzu kenan.
To mun gama magana da shi.
Kawai sun da yake buƙata a bashi a basu su shigo kawai su kawo mana.
Mun gama da su, mun gama.